Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwar. Cikin wannan sako za ku ji Dauda Kahutu Rarara ya aurar da yaransa huɗu daga cikin 14 da zai aura. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya aurar da yaransa huɗu daga cikin 14 da zai aurar watan nan cikin ikon Allah, ranar Juma'a 24 ga watan 10 na 2025. Dauda Kahutu Rarara, wadda ya halarci ɗaurin auren yaransa maza biyu mata biyu a masallacin anguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna. Bayan ɗaura auren sannan ya halarci ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'yar TikTok ɗin gidansa, Firdausi Bukar, da ita ma aka ɗaura a cikin garin Kaduna. Idan ba a manta ba, a ƙarshen watan nan Dauda Kahutu Rarara ya yi alkawarin aurar da yaransa guda 14 maza da mata, kuma ya ɗauki nauyin dukkanin abin da za a yi a bikin. An fara aurar da huɗu daga ciki a garin Kaduna, inda za a ɗaura na mutum 10 a garin Kano sai sati mai zuwa insha Allah, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Alhikima. A wani hannu kuma ku ji majalisar wakilai ta ƙasa ta amince da wani muhimmin kudirin doka da zai fitar da rundunar 'yan sanda daga tsarin fanshon ƙasa tare da kafa sabon hukumar fanshon rundunar 'yan sanda ta ƙasa wadda za ta kula da harkokin fanshon jami'an rundunar kai tsaye. Sabon tsarin wadda aka amince da shi a zauren majalisar zai baiwa 'yan sanda tsarin fansho mai zaman kansa kamar yadda rundunar soji da sauran hukumomin tsaro da ke da shi. Masu goyon bayan kudirin sun bayyana cewa wannan matakin zai inganta walwalan jami'an 'yan sanda da kuma taimaka musu samun hakokin fensho cikin sauƙi bayan kammala hidima. Da zarar majalisar dattawa ta amince da kudirin kuma shugaban kasa ya sanya hannu, za a kafa Nigerian Police Force Pension Board wadda za ta gudanar da dukkan al'amuran fansho, inshora da kariyar kuɗin ritaya na jami'an rundunar. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.